A yau ne dai jamhuriyar ƙasar ta Nijar take cika wata 3 cif-cif da ƙwace mulki daga hannun fararen hula ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum, inda shugaban ƙasar na yanzu ya zama Abdulrahman Tchiani. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai tsaye daga jamhuriyar Nijar da kuma wasu sassan ƙasashe da kuma nan gida Najeriya. A yau dai jamhuriyar Nijar ta cika wata 3 daidai a hannun Janar Abdulrahman Tchiani. Yayin da dai wasu suka bayyana irin gagarumin ci gaba da kuma irin nasarorin da aka samu a ƙarƙashin jagorancin mulkin Abdulrahman Tchiani, sai dai wasu kuma sun bayyana saɓanin haka. Masu sauraro, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin a cikin watanni 3 nan da aka yi mulki a hannun sojojin ƙasar a jamhuriyar Nijar, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku, shin wani hali kuka tsinci kanku? Shin ya kuka ga yanayin mulkin? Shin kuna jin daɗin mulkin sojin a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ko kuma a kuna goyon bayan adadan Muhammadu Bazoum? Duk dai muna so da ku bayyana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, nan dai kamar yadda kuke gani, kamar yadda gwamnan jihar Maradi kuma kazalika Controller General na ƙasar ta Nijar, Mamman Yusufu, yayin da ya fara kai ziyaran gani da ido irin halin da 'yan ƙasar suke ciki da kuma irin abincin da ake samar al'ummar a jamhuriyar Nijar, yayin da ya kai ziyaran gani da ido domin ganin yadda ake safara al'umma abinci da kuma yadda abincin yake kaiwa ga 'yan kasuwa, haka zalika da kuma tabbatar da ingancin kayan abinci da ake kaiwa al'ummar Nijar. Wannan dai sai yake ƙara nuna kan cewa tabbas soja wanda suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum ba ƙaramin ƙoƙari suke ba domin ganin sun ciyar da ƙasar gaba. Kuma dai a bisa alamu yana nuna cewa kan tabbas cewa gwamnatocin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum suna nan akan tsari. Haka zalika dai bari dai mu sako muku irin yadda aka tattauna da shi General Controller na jamhuriyar Nijar, ku ji irin furucin da daidai lokacin da ya kawo wannan ziyarar na gani da ido da kuma wasu kayan abinci.
Mu zo mu gani cikin wannan rumbunan, lalle ne akwai sanci maka cewar shinkafa wadda jama'a mara za su ci, ko kuwa ana zaton ga mutane su gai a fadodinsu ba a isassan shanci maka. To lalle muke zawa nan sai muka ci ma gaban duwan da ya yi mu takarda ya mun bincike ya gani cikin wannan wata na Oktoba ton nawa muka samu na abincin shinkafa a nan jihar Maradi. Lalle bincike ya ba da cewa lalle mun samu shigowar ton 2,000 har da ɗari da yanka na shinkafa suka shigo a nan cikin wannan watan. Kun gani mun shiga rumbunonin, mun gani babu shinkafa nan da yawa cikin rumbunoni, amma an ba mu ban cewa wani shinkafa da ta zo an raba ta gundumi gundumi na nan jihar Maradi, sauran suna cikin kasuwa ana saidawa. To lalle ne shi yasa muka zo mu gani abu wanda ke da kwai kasuwa cikin shaguna. Lalle ne muna jiran wanda zai zo daga baya ya ishe mu. Duma ta isa can ko kuwa bata isa ba. Za mu wannan binciken, za mu bincike kuma bisa kan farashinta, a nawa ake saida matalaka ita. Muna bincike bisa kan yanayinta, shinkafan nan ta kirkice mai ciwuwa ce, yauninta. Kun san kowane buhu an samu shi kilo 25 ko kilo 50. Ya kamata binciken mu ya ba da mu gani idan gaskiya ne an sa shinkafa kilo 25 a cikin buhun na 25.
Ci gaba da irin wannan ziyara ta mangazojin manyan 'yan kasuwa da bi sau da ƙafa yadda abincin yake a bisa kasuwanni zai taimaka ainin wajen kyautata jin daɗin rayuwar talaka, kamar yadda yake a tsarin kwamitin soji na ceton ƙasa a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani da
A yau ne dai jamhuriyar ƙasar ta Nijar take cika wata 3 a hannun sojojin da suka kifar da gwamnatin fararen hula a ƙasar ƙarƙashin jagorancin CNSP, ƙarƙashin jagorancin Brigadier Abdulrahman Tchiani a matsayin shine zai sabon shugaban ƙasa na mulkin ceton ƙasar. Sai dai kuma dubbannin 'yan ƙasa dai sun bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa tabbas sun ga gagarumin sauyi, kuma kazalika sun yi farin ciki da aka kifar da gwamnatin fararen hula, kuma kazalika su sun ga sauyi ko iya yanzu ma masha Allah, musamman ma dai a korar Faransa da sojojin suka tsaya tsayin daka sai da suka yi, kuma yanke duk wata hulɗa da ƙasar ta Faransa, game da kuma tono wasu sirrika da kuma bayyana wa al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar irin tarin ma'adanan da Allah ya hore a ƙasar.
Wanda a baya dai ba a ma san da su ba, ballantana a dinga jin labarin su, amfanin su ne kawai babu, kamar irin su uranium da sauran baƙaƙen ƙarfe da kuma zinare da sauran tarin gwalagwalai da kuma arzikin man fetur da ke shimfiɗe a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. A halin da ake ciki har yanzu dai ana ci gaba da aikin tabbatar da wutar lantarki tsayayya a jamhuriyar Nijar domin a datse yadda ƙasar ta Najeriya take ba wa Nijar ɗin wutar lantarki. Ana ci gaba ne dai da samar da wutar lantarki, kuma kazalika 'yan ƙasar China suna ci gaba da gudanar da ayyuka a jamhuriyar Nijar. A kazalika dai ita karan kanta Saudiya ita ma dai a bisa alamu ta yi na'am da sojojin da suka kifar da gwamnatin, domin halin da ake ciki dai ƙasar Saudiya ta turo wakilai zuwa ga gwamnatin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Sai dai wasu kuma gani suke fa cewa tabbas fa akwai lauje cikin naɗi a kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi. Wasu sun bayyana irin nasu ra'ayi akan cewa kamata yi sojoji su dawo da Bazoum mulki. Wasu kuma gani suke har abada bai ma kamata a ce Abdurrahman Tchiani ya sauka da kan karagar mulki ba, kamata Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da jan ragamar mulkin ƙasar ta Nijar na tsawon shekara 10. Wasu kuma suka ce shekara 3. Shin masu sauraro, tsawon shekaru nawa kuke buƙatar sojoji su dawo da fararen hula mulki a jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a kuna buƙatar sojoji su ci gaba da mulki a jamhuriyar Nijar ne? A halin da ake ciki dai ƙasar ta Nijar tana ci gaba da samun gagarumin maƙudan kuɗaɗe, musamman ma da yadda 'yan ƙasar abun ya ba wa mutane mamaki irin yadda 'yan ƙasar suka haɗa kawunan su guri guda suke ci gaba da tallafawa mulkin sojan domin ciyar da jamhuriyar Nijar gaba. Haka zalika dai Firayim Ministan jamhuriyar Nijar ɗin Ali Lamine Zeine ya bayyana akan cewa tabbas ya gagarumin matuƙar mamaki da irin yadda ƙasar ta Najeriya ta sanya musu takunkumai, wanda yake ganin cewa Nijar da Najeriya tamkar 'yan uwa ne, kuma kazalika duk abin da ya shafi Nijar tamkar ya shafi Najeriya ne, kamar yadda duk abin da ya shafi Najeriya tamkar ya shafi Nijar ne. Amma sai kuma abin ya zo da saɓanin haka, yayin da aka ga shugabannin ƙasar ta Najeriya sun juya wa Nijar baya a daidai lokacin da aka kifar da mulki. Firaministan jamhuriyar Nijar ɗin ya bayyana kan cewa tabbas wannan abin mamaki ne da kuma abin takaici, amma kuma ya ce cewa tabbas sun gagarumin farin ciki da kuma jin daɗi irin yadda al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya suka tsaya tsayin daka akan suna goyon bayan Nijar, kuma kazalika ba sa ƙaunar ganin wani abu ya samu ƙasar ta Nijar, da kuma yadda wasu sauran 'yan siyasa su ma dai suka bayyana irin nasu ra'ayoyin da kuma tarin goyon baya ga sojojin da suka kifar da gwamnatin fararen hula a jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma har yanzu dai wasu 'yan Nijar ɗin suna ci gaba da ƙara nuna wa shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu tsana akan yadda ake ganin cewa kamar dai ya zake dantse gurin sanya wa ƙasar ta Nijar takunkumai, kuma kazalika ana tunanin cewa tabbas dai shugaban ƙasar ta Najeriya shi ma dai karen farautan Faransa ne, domin Faransa yake yi wa aiki, shi yasa da ya tsaya tsayin daka da jajircewa kan cewa tabbas ya dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki, wanda kuma har yanzu dai haƙar su ta ƙungiyar ECOWAS da ƙasar ta Faransa bai cimma ruwa a ƙasar ta Nijar ba. Wasu kuma suna ganin cewa dai tabbas Bola Ahmed Tinubu yana nuna ƙwazo ne da kuma zaƙewa gurin ganin an dawo da Bazoum kan karagar mulki saboda gudun kada abin da ya faru a Nijar ya faru a Najeriya. Domin dai da dama 'yan Najeriya dai har yanzu dai su fa gani suke idan an yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya su fa gani suke san makal. Har yanzu dai akwai waɗanda suke ganin ina ma a ce an yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya kamar yadda aka yi a Nijar, Mali, Burkina Faso. Wasu kuma suna ganin cewa fa in aka yi juyin mulki a Najeriya hakan fa ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, sakamakon irin bambancen ra'ayi da kuma ƙabilu da kuma yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da addabar ƙasar.